Jama'a masu sauraron mu, da fatan kuna nan lafiya. Ga labarukan abubuwan da suka faru a cikin ƙasarmu Najeriya a cikin satin nan. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa dokar ta haramta auren jinsi a Najeriya ta girmi sa hannun kan yarjejeniyar Samowa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya sanar da cewa jami'an Najeriya sun kiyaye tsaf kafin sa hannu kan yarjejeniyar. Ya ce kasantuwar Najeriya ƙasa mai doka ya sa gwamnatin Tinubu ba za ta sa hannu kan abin da zai saɓa ra'ayin 'yan ƙasa ba. Wata alƙalin kotun gargajiya mai suna Janet Gimba da ke jihar Kaduna ta shaƙi iskar 'yanci bayan 'yan kidnapper sun sake ta. An ruwaita cewa waɗanda suka sace ta sun sake ta yayin da suka ci gaba da riƙe 'ya'yanta, duk da cewa sun hallaka ɗaya daga cikinsu. Yanzu haka dai an ce 'yan bindigar suna neman miliyan 150 kafin su saki 'ya'yan nata. Sanata Jimoh Ibrahim ya ce wani application da ke cikin wayarsa ya gano bindigu sama da 270 a zauren majalisar dattawa da ke Abuja. Sanatan mai wakiltar Ondo ta Kudu ya ce akwai buƙatar jami'an tsaro su ƙara amfani da fasaha don ba wa 'yan Najeriya da kuma gwamnatin majalisa tsaro. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sha ruwan kalaman yabo kan kula da 'yan fansho da kuma inganta ilimin yara mata a Kano. Mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ne ya yi wannan yabon yayin da ya gana da wasu kwamishinonin Kano a fadarsa. Sarki Sunusi ya ƙara da cewa gwamnati mai ci a Kano ta mai da hankali ga 'yan fansho da a baya aka jefa su mawuyacin hali. Rikicin gwamnoni da sarakuna. Majalisa ta ce za ta saka masarauta a kundin mulkin Najeriya. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ta samun rigingimu tsakanin masu sarauta da kuma gwamnonin jihohin Najeriya da ke kai ga ɓatin tsige sarakuna. Kakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya ce tuni aka kafa komai domin tabbatar da hakan, kuma hakan zai inganta tsaron ƙasa. Gwamnan Kaduna Uba Sani ya mayar da basaraken da El-Rufai ya tsige kan kujerarsa. Tsohon gwamnan El-Rufai ya tsige basaraken ne a sa'ilin da yake gabatar da mika mulki a shekarar da ta gabata. Gwamna Uba Sani ya ce ya zama masa dole ne ya bi dokar kotu, domin hakan ta yanke akan batun tsige basaraken. Ya ce wahalar man fetur za ta ragu a jihar Lagos da kuma birnin tarayya Abuja yayin da NNPC ta kaddamar da gidajen gas 12. An ruwaita cewa ministan albarkatun man fetur mai suna Ekperikpe Ekpo ya kaddamar da gidajen man a Lagos da kuma birnin tarayya Abuja. A cewar ministan, buɗe gidajen man CNG ɗin zai taimaka wajen rage sauyin wahalar samun man fetur, sauyin dogara da man fetur da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A wani labarin kuma, ana fargabar dawowar dogayen layi a gidajen man fetur bayan bashi mai yawa ya taru kan kamfanin NNPCL. An gano cewa yanzu haka ana bin kamfanin bashi mai ɗimbin yawa da ya kai har biliyan 6 na dala, da zai jawo raguwar shigowar ɗanyen mai ga ƙasar, wato man fetur kenan. Yanzu haka masu shigo da man fetur biyu sun dakatar da shigo da mai Najeriya har sai an biya su, an fara biyan su bashin kuɗin da suke bin kamfanin. A wani labarin kuma, lauyoyin sarki Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero sun fice daga cikin shari'ar dambarwar masarautar Kano wacce aka yi a babbar kotun jihar a ranar Alhamis. Ga kuma wasu labarai masu ɗumi-ɗumi daga sauran sassan duniyar. Starmer ya zama sabon Firaministan ƙasar Birtaniya. Sir Keir Starmer ya zama sabon Firaministan Birtaniya a hukumance bayan ganawa da Sarkin Birtaniya Charles na uku a fadar Buckingham. Hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan da Rishi Sunak ya miƙa wa Sarkin Birtaniya takardar ajiye aikinsa. An yanke wa fitaccen mai zanen nan na Tanzania wanda aka zarga da ƙona hoton shugaban ƙasar shekara 2 a gidan yari, ko kuma ya zaɓi tarar da aka yi masa ta dala 2,000. Wannan na zuwa ne bayan kotu ta same ta da laifi. Gwamnatin Najeriya ta gargaɗi jihohi 18 kan fuskantar ambaliya. An fara kaɗa kuri'a kan zaɓen shugaban ƙasar Iraq na biyu, zagaye na biyu.
Wacce za a fafata tsakanin Sa'id Jalili da kuma Masoud Pezeshkian. Yasa kuwa aka sake kaɗa kuri'ar zagaye na biyu shine zagayen farko mutane da yawa ba su fito kaɗa kuri'ar su ba. Jama'a masu sauraron mu, wayannan su ne labarai masu ɗumi da suka gabata a cikin satin nan. Ku ci gaba da bin mu sabili da ku rinka samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa da nishaɗantarwa irin wannan. Kafin ku tafi, ko ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, sabili da ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode.